Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na Bada'atul Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, wanda muka tattauna tare da Malam Mustapha akan mahimmanci da falalar Sayyida Zahra da kuma irin abin da ta fuskanta bayan wafatin mahaifinta manzo ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu insha Allah lokaci yayi wanda za ku iya kuma ba da taku gudunmuwa ta saƙonni na WhatsApp da ake turowa na lambar mu, sannan kuma za a iya kirawowa ta lambar waya da za a gani a bisa akwatin TV, wanda za a iya ba da gudunmuwa ko tambaya a cikin wannan shiri mai albarka. Na to, ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara da waɗanda suka turo mana saƙuna na WhatsApp. Akwai saƙo wanda akwai Ummu Amina ta ce, "Assalam a Alwilaya TV, gaisuwa gare ku da fatan Allah Ta'ala ya taimake ku. Ina gaida Malam Mustapha da kuma mai gabatarwa. Allah ya girmama ladanku. Don Allah tambaya ta shine, lokacin da aka ci zarafin Sayyidatu Nisa'il Alamin, ina Abul Hassanain Imam Ali alaihi salam yake? Daga Amina Usman Atiyaye." To muna gaisuwa malam, ita wannan tana tambaya ne. Na sai kuma akwai Malam Ibrahim Ayuba Funtuwa ce, "Salam Alwilaya, muna godiya." Ya ce muna godiya sosai, Allah ya ƙara taimako domin manzon Allah da iyalansa tsarkaka. Shi ma wannan ya ce, Fatima Abdulkadir Dan Magaji, "Salam Alwilaya TV, ina jinjina gare ku, Allah ya ɗaukaka ku." Daga Fatima Abdulkadir Dan Magaji Zaria. To muna godiya sosai. Sannan akwai Alhaji Zayyanu Sirajo ya ce, "Salam Alwilaya TV, ina yi ma babban bako Malam Mustapha Muhammad barka da ƙoƙari, da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sako daga Malam Zayyanu Sirajo." To muna godiya Malam Zayyanu, Allah saka muku da alkhairi ga baki ɗaya. Na'am. Sai kuma sako daga Abdullahi Lawan Kamfani Funtuwa ya ce, "Salam Alwilaya, muna jin daɗin wannan shiri mai albarka, Allah ya ƙara jagoranci. Malam Mustapha, Allah ya ƙara dubun basira, Allah ya gaggauta ƙwato mana jagora ilahi. Abdullahi Lawan Kamfani Funtuwa." To muna godiya Malam Abdullahi Lawan, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma akwai sako daga na wannan ya ce, muna godiya da wannan shiri da kuke gabatarwa, Allah ya gaida, ya ce kuma Allah, muna gaida Malam Mustapha daga Rabi'u Magaji. To muna gaisuwa Malam Rabi'u Magaji da wannan sako naka, Allah saka da alkhairi. Sannan akwai Malam Umar Muhammad ya ce, "Salam Alwilaya TV, muna godiya." To kai ma muna godiya maka Malam Muhammad, Umar Muhammad. Sannan akwai Malam Shamsuddin Halliru, shi ma ya ce, "Salam Alwilaya, a gaishe ku da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi." To muna godiya sosai. To muna da kira, akwai kira na Ahmad Chaji Yawuri. Malam Ahmad Chaji Yawuri, bismillah.
Chaji Yawuri.
Na bismillah.
Insha Allah. Ina ma Malam Zakzaky jajen wanga ranan, kuma ina ma al'umma musulmi jaje gaba ɗaya.
Na'am, to muna godiya sosai, kai ma muna jajanta.
Kuma ina gaida Malam Mustapha, Allah ya kara lafiya.
To madalla, malam yana jinka.
Na gode.
To muna godiya mu ma sosai, Allah saka da alkhairi. Na'am, to ci gaba da karanta su saƙonni din, akwai shi ma Malam Abubakar Muhammad Anka ya ce, "Salam, gaisuwa da jinjina kenan ga ma'aikatan, musamman mai gabatarwa da kuma babban bako Malam Mustapha. Allah ya girmama ladan ku ga baki ɗaya." Daga Abubakar Anka. To Malam Abubakar, muna godiya sosai. Akwai Malam Abdulkarim daga Najeriya. Malam Abdulkarim daga Najeriya.
Na'am. To na'am, to Malam Abdulkarim, wayarka ta katse, da fatan za ka sake gwadawa. Akwai Malam Sagir Muhammad Sa'id ya ce Alwilaya TV muna godiya sosai, Allah ya girmama lada, daga Sagir Muhammad. Muna godiya Malam Sagir Muhammad. Sannan akwai Zainab Abdulmumin Fantami ko Fantami ne, an dai ce assalam.
Fantami ƙila ko?
To Fantami?
Fantami ina
Aha, Fantami, to da kyau. Amma dai an yi sallama ne kawai, to muna godiya sosai. Sannan shi ma wannan ya tuno assalamu alaiki ya Zahara, azamallahu ujura na Malam Rabi'u Husaini Ringim. To Malam Hussein muna godiya sosai. Sannan akwai Muhammad Siraja ya ce Alwilaya Allah ya saka da alkhairi, musamman yadda ake fitar da hujja a cikin Alkur'ani. Abu Munzir daga Kano. To Malam Abu Munzir muna godiya sosai da wannan sako naka, Allah ya saka da alkhairi. Akwai kuma Malam, to akwai Malam Ibrahim Mukhtar daga Najeriya. Malam Ibrahim Mukhtar idan yana jina. Malam Ibrahim Mukhtar. Malam Ibrahim Mukhtar idan yana jina, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Anas, barka da ƙoƙari.
Wa alaikum assalam, muna gaisuwa, barka da wannan lokaci.
Malam Mustapha, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alheri ya kuma ƙarfin jiki.
Amin, alhamdulillah Malam Ibrahim.
Azama Allah ujura Nabi Musa bin Nabi Husaini alaihi bi sai da Fadima alaihi salam.
Azama Allah ujurakum.
Ina mika ta'aziyya ta da jajena ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina mika ta'aziyya ta da jajena ga Malam Zakzaki hafizahullah, kuma albarkacin sai da Fadima Allah ya kara masa lafiya ya kwato mana shi daga hannun azzalumai. Malam Mustapha, Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya kara fikira da tsawancin kwana.
Ilahi amin. Amin.
Jajircewa akan wannan aiki na ibada da ake. Muna godiya kuma muna farin ciki, muna jin daɗi abin da ake karantar da mu kuma muna karuwa.
Na'am, da kyau. Na'am.
Allah ya saka da alheri.
To da kyau. Da kyau, muna godiya sosai Malam Ibrahim. To Alhaji Yakubu daga Zangon Aya. Alhaji Yakubu daga Zangon Aya muna Alhaji Yakubu idan yana jina, bismillah.
Ina sauraron.
To bismillah, muna jinka.
Muna ma babban bakon barka da yamma.
Na'am, yana jinka.
Ana muna gaisuwa ga Malam Mustapha.
To madalla, malam yana
Barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Alhaji.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin Alhaji.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
To muna godiya Alhaji Yakubu daga Zangon Aya, saƙonka ya iso mun ji baki ɗaya. Muna godiya. Akwai Malam Muhammad Awwal daga Libya. Muhammad Awwal daga Libya. Malam Muhammad Awwal daga Libya.
Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin wannan baiwa Allah. Sai da Fatima alaihi salam ya gaggauta kwato mana Maulana Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Kuma masu wannan shiri Allah ya saka muku da alkhairi maradadi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. To muna godiya sosai Malam Muhammad Awwal daga Libya, duk da dai sautin naka ya ɗan yi ƙasa sosai, amma dai mun fahimci saƙon naka kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To akwai Alhaji Garba daga Najeriya. To ta katse. Malam Alhaji Garba daga Najeriya, wayarka ta katse, muna godiya sosai da fatan za ka sake gwadawa. Akwai saƙo na Malam Ahmad Rufa'i Balarabe Sokoto, ya ce salam wulayar mu, sannu da ƙoƙari. To menene dai ga sunan saƙonnin naka Malam Ahmad, sai a ɗan ringa gyara rubutu ɗin cewa Allah ya ban mu akan tafarkin Annabi da iyalan gidansa. Akwai Ibrahim daga Kaduna. Ibrahim daga Kaduna. Malam Ibrahim daga Kaduna. Alaikum salam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna jin daɗin wannan kallon, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ta'ala
Alaikum amin malam, amin.
Kan wannan abu.
Amin, amin. To madalla, muna godiya Malam Ibrahim daga Kaduna. To shi wannan malam yake cewa Allah ya bamu, kamar dai abin da na fahimta, da a tafarkin iyalan annabi da iyalan gidansa. Kuma ina yi wa babban baƙonmu Malam Mustapha Muhammad barka da ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi, daga Ahmad Rufai. To muna godiya Malam Ahmad Rufai, Allah ya saka maka kai ma da alkhairi. Akwai Abban Zahra ya ce assalam Alwilaya, Allah ya saka da alheri, amin. Kuma Allah ya kwato mana jagoranmu, shugabanmu Sayyid Hafizahullah daga hannun azzalumai ilahi. Ya ce daga Abban Zahara kenan, Sokoto. To muna godiya Malam Abban Zahara. Sannan akwai Rabi'u Gujungu ya ce salam da malam, wato da mai gabatarwa, Allah ya ƙara kusanci, ya ba da lada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya sosai malam. Na akwai Malam Usman Umar daga Najeriya. Malam Usman Umar daga Najeriya. Malam Usman Umar daga Najeriya idan yana ji.
Hello?
Alaikum salam, bismillah.
Hello?
Alo, salam. Alaikum salam.
To, barka da aiki.
A yau barka ka dai.
To ya ina taya majiyayi na zagayowar lokacin wafatin Saida.
To madalla, mu ma muna taya ka jaje Malam Usman.
Kuma muna taya duk al'ummar musulmi yayin wafatin yar Sayyidina Rasulullah.
Madalla. Ka ji mu ta waya kawai, da za ka rage sautin TV din naka.
Na'am.
Cane da ka rage sautin TV naka da za mu fi jinka, sai ka ji mu ta waya kawai.
Ah, insha Allah.
Yawa, to muna jin ka yanzu.
Ina cewa ina taya kuma jagora na Sayyid Zakzaky Allah da dukkan mabiyansa, mabiya karanta wa 'ya'yan gidan manzon Allah yayin wannan lokaci.
Na'am, to da kyau.
Ina na rage na gaba ku. Ana jina yanzu?
Na'am. Na'am, muna jin ka, muna jin ka. Ci gaba, ci gaba.
Ina taya al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya yayin wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kuma muna ƙara godiya gare ku a matsayin na ma'aikatan wannan gidan TV mai albarka.
Na'am, to madalla.
Allah ta'ala ya karfafi gwiwa ya kuma ƙara yaɗa hasken gidan manzon Allah a duniya.
Ilahi amin, ilahi amin. To madalla.
Muna kuma yi wa Malam Mustapha fatan alkhairi, Allah ya karfafe shi.
To madalla, madalla. Allah saka da alkhairi, muna godiya. Akwai Malam Salisu daga Najeriya. Malam Salisu Umar daga Najeriya. Alo, muna jin ka. Alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau Malam Salisu.
Allah, tambaya ne nake da shi.
To madalla. Bismillah.
Wato daga bayanin da shi malam ya gabatar yanzu
Na'am.
akan irin cutarwa da ake.
Na'am.
Akan me?
Ina so daga cikin mutanen da
Na'am.
Akan me ya magana?
To yana cewa wai akan cutarwa. To almuhim da layin nashi ya katse. Ali Alabura daga Najeriya. Malam Ali. Malam Ali Alabura. To insha Allah ta yanke Malam Ali, Allah ya saka da alkhairi. Malam Salisu Umar, ba mu ji tambayar ba. Layin naka ya kasance ba ma jin abin da kake cewa sosai. To amma dai ala ayyi hal muna godiya sosai da wannan buguwa da aka yi domin ƙarfafa shi wannan shiri din, muna godiya sosai. To akwai saƙo na Malam Murtala Sokoto, ya ce salam Alwilaya, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara taimako. To muna da Malam Shu'aibu daga Najeriya.
Daga Kaduna, Najeriya. Malam Shaibu, bismillah. Bismillah. Na'am, muna jin ka, bismillah. To ta katse Malam Shu'aibu daga Kaduna. To da yake wannan saƙon da ɗan tsawo, Malam Murtala Sokoto, to amma dai duk da haka muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Malam Murtala, to Malam Murtala garkuwan Uzairu Mafara. Salam Malam Mustapha, muna matuƙar farin ciki da wannan ƙoƙari da kuke yi, Allah ya ba ku lada ilahi. Ya ce kuma firi Alama Zakzaki daga Murtala Caji, tudun Talatan Mafara kenan ko Tudun Mafara. Sannan to muna godiya sosai Malam Murtala. To akwai Malam Adamu Abubakar, Malam Adamu Abubakar daga Najeriya.
Irin hidima da kuke a wannan wuri, muna roƙon Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Ilahi amin.
Kuma kuna wayar mana da kai akan abubuwan da da muka rasa waye zai gaya mana.
Na'am, amin.
Sannan wannan tasha naku muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka.
Amin.
Kuma malamin da kuke gayyato a wannan wuri, Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin, amin, amin.
Ku da kuke ɗaukan nauyin wannan abu, Allah ya tabbatar muku da abu.
Ilahi amin, ilahi amin. Muna godiya.
Da fatan Allah ya mana jagoranci. Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Masu tunanin cewa a kulle wannan tasha, to Allah ya toshe tunaninsu, ya fatar musu da basiransu. Ai masu kallo ne suke da hankali.
Haka ne.
Ba wai wanda ake gaya, ai mai ana gaya maka abu kan kai da zaka ji kan a barka ka ji mana.
Haka ne, haka ne.
To Allah ya saka da alheri.
To madalla, muna godiya sosai.
Kuma muna murna sosai. Mun gode.
To madalla. Madalla, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Malam Adamu Abubakar daga Najeriya, to muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To gafarta malam, da yake dai saƙonni ba karewa suke ba, kuma kira ma bai karewa.
Haka ne.
Amma dai akwai ita wannan, ina ga mace ce.
To wadda ta ce take magana Imam.
To kafin mu zo din, bara mu ansa wannan. Akwai Hauwa daga Kubau, Malama Hauwa daga Kubau.
Ta yanke kamar.
To ta yanke. To ina ganin kamar da za a tsaye da kiran haka.
Ai da yake tambaya ɗaya ce
To to shikenan, to shikenan. Cewa shin lokacin da aka yi wa Sayyida Zahara cin wannan, kaman sanda aka yi wa Sayyida Zahara abin da aka yi mata. To shikenan, afuwan, akwai kira guda ɗaya. Akwai Hashim daga Najeriya, Malam Hashim daga Najeriya. To muna godiya Malam Hashim. To ta katse, ina ga kamar akwai matsala da an fara tana katse.
Na'am Malam Anas, a taƙaice shi wannan Amirul Mu'minin Imam Ali yana nan. Sai dai akwai abin da ya kamata mutane su gane shine cewa Imam hatta fitowa Sayyida Zahra da mutanen da suka tafi gidan Sayyida Zahra, sabon da suka tafi suka yin bai'a suka fake gidanta ko suka yi gudun hijira gidanta, sun tafi ne a matsayin sun gudun hijira a gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, saboda ita ce ɗaya ɗiya tilo wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam
kuma ba sa tsammanin cewa akwai wanda zai iya keta alfarmar gidan
babu wani halitta da yake tunanin za a iya mata haka.
Ƙwarai kuwa.
Imam yana nan ba baya nan ba. Ai kamar lokacin tunda a rufe ta da daddare ne bayan ta yi wafati, sannan kuma ba wanda ya san an mata sallah, shi kaɗai ya mata sallah da 'ya'yanta, sannan kuma ba wanda ya san inda aka rufe ta. Wasu sun yi ƙoƙarin zuwa makabartar Baki'a suna ta kwalkwala kabarin mutane.
Su bincika.
To a nan yayi magana wanda ake magana cewa Ya motsa, ya ce duk wanda ya ƙara zuwa ya ƙara tona wani kabari zai shiga da jinin shi.
Anan ya motsa. Saboda kaga ai tunda wanda ya irin wannan tambayar yana magana ne akan cewa ina fahimce shi me yasa Imam Ali ga ƙarfin shi yanda tarihi ya rawaito.
Imam yana da ƙarfi, yawa, yana da abun nan. Wannan qadiyya ce wadda take da abun nan.
Me da sirrin da yasa bai ɗau mataki a lokacin?
Yawa, to daga cikin abubuwa dai shine suna magana cewa saboda lokacin al'amari ne mai girma na darewar musulunci baki ɗaya wannan lokacin. Ɗaukar takobi ga Imam Ali lokacin saboda mutane ne 'yan kaɗan ke tare da shi. So wannan yana cikin abin da ya sa dole Imam ya dakata.
To, da
Ga manzan Allah bai daɗe da barin duniya ba, ga wannan iyalin tashi ga halin da ke ciki.
Na'am, to Muhammad Adam daga Najeriya, bismillah. Alaikum salam Malam Muhammad Adam, bismillah.
Malam, kuna lafiya?
Alhamdulillah Malam Muhammad.
To ina gaishe da malam, da Allah gaishe mun da malam.
To yana ji.
Da Allah malam, ina so da Allah in an samu lokaci muna so da Allah a dawo mana da kissa Annabi Yusuf, muna samun kissa nan wallahi.
To shikenan, za a isar da saƙonku insha Allah.
Aiwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Aiwa malam, da Allah ina gaishe da malam.
To madalla.
Eh, da Allah malam muna shawara da Allah a taimaka da mana da kissa Annabi Yusuf, muna sha'awar kissa nan wallahi, muna jin daɗin ta kuma.
To madalla, madalla, insha Allah.
Eh, saboda wannan wallahi da anan Saudiya wallahi sosai muna ɓata lokaci muna kallon kisan nan wallahi, amma kuma yanzu wallahi ba ma kallon wannan sosai, mun saba da wancan din.
Kuna gyara lokaci ne.
Wallahi gaskiya ne. To shi ke nan, to Allah ya saka da alkhairi.
To yayi kyau, insha Allah za mu
A gaishe da malam, a gaishe da malam da Allah.
To ya ji ka, ya ji ka, madalla, muna godiya. Insha Allah za a isar da wannan saƙon naku zuwa ga shi gidan TV ɗin. Na'am, to malam muna da waya ta ƙarshe insha Allah. Malam Sammani daga Najeriya. Malam Sammani daga Najeriya. Malam Sammani daga Najeriya, idan yana ji na, bismillah. Alo, salam. Muna jin ka. To ta katse, insha Allah dai ya zamanto shine kusan na ƙarshe tunda lokaci ya tafi. To wato malam, in na fahimci amsar ku shine shi Imam Ali alaihi salam idan ya ɗauki matakin kaman takobi a lokacin domin kare abin da aka zo keta alfarma wannan gida, to kamar musulunci zai iya samun matsala tun daga wannan rana ta darewa.
Dole ne, Yawa, sannan ai tun da abun ya wuce kawai a bankaɗa mata ƙyaure ko a yi mata wani abu makamancin haka, gidan aka ce za a ƙona baki ɗaya.
Gaba ɗaya.
So kuma waɗanda suka ce za su yi wannan aikin kuma za su iya ɗin.
Ƙwarai.
Za su iya ƙona gida ɗin. Mutum da yake da ke son shi wannan abubuwa ɗin zai iya koma ma tarihi ya bi da natsuwa ya ga menene ya faru da ga ma'aiki sannan kuma ita kanta ma tsakanin gidan nata ko ɗakin ta da inda ma'aiki ɗin yake ɗin ba wani tazara ke da kwai ba.
Ga kuma ma'aikin Allah bai daɗe da wafati ba gabaki ɗaya. Ana ma cikin jimami.
So duk da waɗannan abubuwan da kaga ba iya jin nauyi lokacin 'yan kwanaki gaba ɗaya Ana cikin jimamin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yi haka.
Ana cikin jimami.
To kaga yana ɗaya daga cikin sirrin ma na shi Amirul Mu'minin, kila tsawon shekara 30 da wani abu ya yi shiru bai ce komai ba.
Yana tsaye zaune.
Shi ya sanya babu wani inda ya nuna cewa Ali ya ji ya yi bai'a shari'iyya.
Ƙwarai kuwa.
Bai bai'a shari'a ba. Kawai maslaha ce diba ta wasu mutane ya yi wani abu.
Saboda dai ya zama to dai musuluncin dai bai wargaje ba tun daga lokacin.
Al'umma ta haɗu. Amma bai'a shari'iyya ai ba zai yiwu ba.
To ai abu ne a bayyane yake.
Yawa, ba zai yiwu.
Wanda zai yi tun farko zai je yi.
Yawa, ba zai yiwu ba. Wannan shine dai.
To shikenan.
Sannan akwai irin su Talha, akwai su Zubairu, wanda su ma kadiyar su daban ce, tana da nata abu nan Yawa.
Da kyau, insha Allah. Lokacin mu ya ƙare, nan za mu yi bankwana da masu kallo insha Allah. Muna godiya sosai da bibiyan mu da kuke da bamu lokaci da kuke yi. Muna godiya sosai da fatan ba za ku manta da mu cikin addu'o'inku ba, sannan kuma kada a manta da jagora wajen yi masa addu'a, Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ta'ala kuma ya gaggauta kubuto da shi daga hannun mahukuntan wannan ƙasa. Da fatan insha Allah za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin dukkan shirye-shiryen da muke na wannan gidan TV mai albarka. A madadin babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad da shi gidan TV mai albarka na Alwilaya, da kuma ni da na gabatar muku nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.